A yi ƙoƙarin gina al'umma fiye 'yan adawa ke gina mutanensu. So kaga yadda 'yan adawa suna gina mutanensu sama da mu. So abin da muke tsoro shine jan ra'ayin waɗanda ba su iya, waɗanda aka kasa dallasa kwaɗayensu. So duk yadda mazala tana ta ce an samu zuciya sun mai kyautata mata. To kaga duk lokacin da ka ga ga gidanku ga gidan maƙotanku, kuma da babanku da baban maƙotanku aikin su ɗaya ko kuma samun su ɗaya ko kasuwancin su ɗaya. So amma ya zama da irin abinci da wadatar da ake nan gidan ba a yanta a gidanku, kuma ba kai samun koya ma ta samun gidan maƙotan. So kaga za ku ita ba ya kamata abin da ake ɗan sauwa na daɗi nan gidan mu ma ɗan sauwa muna shi mu ɗan wadata ɗan dallashe muna kwaɗayi, kar mu manya in mun kasa tsallaka a gidan maƙotan nan mun yi kwalata ko mun yi kwaɗayi, kar 'yan gidaje ƙananu waɗanda su ba su san babu ba su tsallaka su je saboda an kasa dallashe kwaɗayi.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Farar aniya laya. Shirin Farar Aniya Laya shiri ne mai manufar siyasa wanda kuma 'yan siyasa kan shigo domin rabe zare da abawa kan abin da ya shafi siyasa a arewacin Najeriya da ma Najeriyar baki ɗaya. Wannan shirin kan ba da cikakkiyar dama ga 'yan siyasa domin feɗe biri har wutsiya kan ababe da dama da suka shafi siyasa, domin yin kira ko ba da shawara ko hannunka mai sanda a wuraren da ake ganin suna da tangarɗa, ma'ana suna tafiya ba daidai ba. Haka ma yin yabo ko yin jinjina kan abubuwan da ake ganin suna gudana na raya ƙasa domin ci gaban al'umma. A cikin shirin na yau, wanda ni Nura Muhammad zan gabatar, muna tare da wani jigo kuma matashin ɗan siyasa ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, wanda za ku ji sunansa da bakinsa.
Sunana Baban Gida Naira, wanda aka fi sani da suna Bazan Fari da
Na'am. Honorable, me yasa a ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa akan gwamnatin ku ta PDP da kuma sanatan Zamfara ta tsakiya? Mutane suna ƙorafin cewa sanatan Zamfara ta tsakiya bai da amfani, kuma har yanzu babu ci gaban da ya kawo. Sannan mutane suna kokawa da gwamnatin ku har yanzu. 'Yan siyasa suna cewa har yanzu ba su amfana da komai ba. Shin menene gaskiyar lamari?
To, ka san wato Hausawa suna wata magana cewa babu mai yin daidai sai Allah.
Na'am.
Wato duk wani abu da za ka yi na yunƙurin burge ɗan adam, dole za ka saki wata lum'a wacce za ka kasa burge. Sannan duk wani wanda ya ɗauki jagoranci ya baka, ka duba jagorori irin su Sardauna da sauransu, za ka ga akwai waɗanda su a wurinsu ba daidai suke yi ba. Akwai waɗanda kuma dole suna kuskure, wanda su kansu irin su Sardauna inda duniya ta shaida cewa sun ba da gudunmawa kuma ƙasa ce gaban su fiye da duk wani wanda aka yi da wanda za a yanzu, da su kansu an kama su da wasu kurakurai ta wani ɓangaren, sai dai sai ya zama da daidai inda suke yi ya fi kuskuren da suke yi yawa, wanda kuma to shi ne kuma ke tabbatar da cewa kai ɗan adam ne, dole za ka yi daidai ta nan ɓangaren, ta wani ɗan ɓangare sai a same ka da kuskure. To ba laifi ba ne in wasu sun yi wannan kallon, dole akwai kurakurai, kuma akwai kurakuran ma da mu kanmu da muke cikin gida mun san su, waɗanda kuma muna kira sosai muna cewa a gyara su, wanda har wasu na tare da mu na cikin mu ɗin suna ganin kamar muna son mu nuna gazawar sanata ne ko gazawar gwamnati, wanda kuma da yawa wasu abubuwa ana fahimta kuma ana kan gyara. So sai dai ƙarin bayani zan yi cewa al'umma su dubi cikin tafiyar fa kamar an shaƙa mara ne an gama ɗaukar guzuri. Tafiyar ma yanzu ne aka fara, kwata-kwata ba a ci kashi ɗaya cikin biyu ba. To kaga kenan tafiyar akwai saura sosai.
To amma masu kallo da sauraro za su so su san cewa shin Wayanne kurakurai da kuke gani a matsayin kuma na 'yan jam'iyyar nan waɗanda kuke ganin suna tafiya ba daidai ba?
To, kurakuran da muke gani, kaga to yanzu tura kamar yanzu kai ne kake neman aure kai da wani. To kuna wannan neman auren, yana so kana so. So sai ka samu ka mishi gora, kamar yadda Hausa ke faɗa, sai ka aure wannan matar. To da ka aure wannan matar, sai da mara kuma kuka zo kuna zama aure, kuka ɗan samu 'yar hatsaniya misali. Wanda wani hatsaniya tana ta yunƙuri na ƙoƙarin yadda za a yi ku rabu, kuma kana ga shi wancan tsohon mijinta ga yanan gefe, ko kuma ga wasu ma samari nan da yawa suna jiran ta, su jiran ma suke yadda suke. To kana ta za ka yi ƙoƙari na yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka zama matarka har abada, kuma har abada ba yana nufin za ku mutu tare ba. Za ka iya mutuwa ka barka, kuma za ka iya mutuwa ka barta, kuma ƙaddarar rabuwa za ta iya zuwa. To amma za ka yi ƙoƙari ta yadda ko rabuwa kuka yi da ita, tun da rabuwa dole ce, ko ta mutuwa ko kuma ta rabuwa ta rayuwa. So ta yadda ko wani mijin ta canza, za ta yi ta tunaninka, za ta kuma tuno cewa miji irin ka ba, ina ma yau za a waye gari kai ka dawo gari ta, in ma mutuwa kai tana kewarka, tana mararinka, in ma rabuwa kuka yi tana jin ina ma dai yanzu akwai yadda za a yi auren ku kuma ita. To kaga kenan idan ka samu dama ka yi ƙoƙarin yin abun da duk waɗannan da kake jagoranta ta fannin mulki ya zama da ka musu riƙon da ko shekarunka suka yi ka ƙare za su ta kewar ka dawo. Idan kuma shekarun da ba su ƙare ba, wani zaɓe ne aka kada kai misali, za a ta kewar ya za a. Ma'ana abin da yake nufi shine ta ɓangaren sanata kurakuran shine a yi ƙoƙarin gina mutane, da ya gina mutane, samar al'umma sana'a su ginu, da samar al'umma ayyukan yi su ginu, wanda shi ne abu wanda alherin da in aka malala wanda baya gushewa baya shuɗewa. Kaga mun yabi sanata ɓangaren kawo wannan ci gaba na makaranta da ya kawo na university da ya kawo a Tsafe, su kaga abu ne mai kyau. Amma menene a'a matasan da na sanata bayan da suke tare da shi, korafe-korafen da yan adawa ke muna cewa muna ta tallashi, ko mu kan mu ba a ga wani bidiyo ko wani abu da ya tabbatar da wani aikin yi da ya samu wasu 'yan gwagwarmaya irin mu ba, ko kuma wata takamaiman sana'a da yadda an gwagwarmaya irin mu ba, ko kuma sauran wasu waɗanda suka yi gwagwarmaya wurin yaƙin neman zaɓen gwamnati ba. So kaga akwai buƙatar a yi irin waɗannan abubuwan, a shimfiɗa irin ayyukan alheri na gina al'umma, na gina mutane, wanda kuma yin haka ba almubazzaranci ba ne da dukiyar talakawa, ba kuma wani abu ba ne na asararu. So abu ne na wanda yana kai a wuyan duk wani mai kishi mai son ci gaba, kuma duk wani mai jagoranta al'umma, a yi ƙoƙarin gina al'umma fiye 'yan adawa ke gina mutanensu. So kaga yadda 'yan adawa suna gina mutanensu sama da mu. So abin da muke tsoro shine jan ra'ayin waɗanda ba su iya, waɗanda aka kasa dallasa kwaɗayinsu. So duk yadda mazala tana ta ce an samu zuciya sun mai kyautata mata. So kaga duk lokacin da ka ga ga gidanku ga gidan maƙotanku, kuma da babanku da baban maƙotanku aikin su ɗaya ko kuma samun su ɗaya ko kasuwancin su ɗaya. So amma ya zama da irin abinci da wadatuwar da ake nan gidan ba a yanta a gidanku, kuma ba kai samun koya ma ta samun gidan maƙotan. So kaga za ku ita ba ya kamata abin da ake ɗan sauwa na daɗi nan gidan mu ma ɗan sauwa muna shi mu ɗan wadata ɗan dallashe muna kwaɗayi, kar mu manya in mun kasa tsallaka a gidan maƙotan nan mun yi kwalata ko mun yi kwaɗayi, kar 'yan dubaruji ƙananu waɗanda su ba su san babu ba su tsallaka su je saboda an kasa dallashe kwaɗayi.
Gwamnatin tana ganin cewa duka duka shekarar ta ɗaya ne ta yi da 'yan kwanaki a kan mulkin nan. Kamar baka ganin kamar ya wuri da yawa ku fara a wannan korafe-korafe, duk da zaman cewa kuma 'ya'yan wannan jam'iyyar ne ta PDP a jihar Zamfara?
To, ta wani ɓangaren bai yi wuri ba, Hausawa sun ce kuma da tsuntsu kukan gidan shi yake yi. So kaga kenan a matsayin mu na 'yan gida In ka dubi ta fuskar yan adawa, za ka ga ba gwamnati suke da ita ba, amma ko suna yunkurin samarwa 'ya'yansu wasu madogarai waɗanda za su jingina har lokacin da za a buga gangar siyasa, su ɗauko su a matsayin makaman da za su ƙara zuwa su yaƙe mu. Kuma koyaushe ƙara faɗaɗa ayyukan alherin suke ta yadda har suna son su yi ƙoƙarin ƙwatar wasu makamai wasu da gare mu su zama nasu, su haɗa da nasu, su yi amfani da waɗanda su haƙwata hannunmu da nasu, su haɗa su zo su yaƙe mu da makaman da sun ka waɗanda sun ka yaƙe mu 2023, su yi amfani da su 2027 don yaƙar mu.
Na'am.
So abu da muke tsoro shine kare ya kashe ragon layya, ya zama na waɗanda aka kasa riƙewa ko aka kasa yawa madogara sun gudu, ko kuma sun an kasa dalace kwaɗayensu ta yadda an ka a ja ra'ayinsu da wani abu, su je su bi ɗan adawa su zama makaman da za a ƙara amfani da su wurin yaƙanmu. Su wannan abu ne wanda ba ma so kuma ba ma ra'ayi. So kaga ana irin kira na cewa to tun da ita gwamnati faɗi gare ta, kuma gwamnati muna ma gwamna ya ce ba gwamnati ba ce da aka gina don a yawan daƙa ko kuma a taba mutane kuɗi ko mun yarda cewa a yi ƙoƙarin faɗaɗa ayyukan alheri a cikin al'umma yana da kyau, kuma abin alfaharinmu ne tun da mu ne irin salo na concept ɗin siyasa da mun ka ɗauko, ko in ce mun ɗauko da ni da irin sarki waƙa haka so da su irin honorable Bello Maria Biddi maganin Biddi. So concept ne wanda tun da ake gwagwarmaya a jihar Zamfara ba a taɓa irin concept ɗin ba. Concept ne waɗanda wasu ke kawo muku gwamnati ma wani ɗan social media har a ci gwamnati ba ku san fuskar shi ba, ba ku san shi ba, ba ku iya shirya shi. Mu sai muka ɗauko concept ɗin da fuskokinmu za mu yin bidiyo, mu yi amfani da hikima da ilimi mu tallata gwamnati. Mun kai faɗi tashi da gwagwarmaya har Allah ya ba da nasarar da ake ciki, wanda in gwamnati ta yi daidai duk inda aka gamu za a ce eh shi ne wane wane wane, sai a ce a wane mun gode, Allah ya saka alheri, kun tallafa mu da kuma alhamdulillah kun ta biya kuɗin sabulu. In kuma ya zamana ba a kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, mu ne za a nuna don an riga an san fuskar mu, ba za mu iya yawan al'umma laya ba, ba rubutu ba. Muna yin rubutu na Hausa da na Turanci bisa ilimi da hikima, kuma sai ga muna aika saƙuna da fuskokinmu, al'umma sun karaɗe ko ina birni da karkara da ma wajen Najeriya da wajen jihar Zamfara. Saƙunan mu sun shiga da yawa, mun ƙwallon attention saboda gwagwarmayar da muke, mutane sun amsa kira, sun ba da ƙuri'unsu dalilin irin abin da suke ganin muna faɗa musu da tabbacin da muke ba su na cewa gwamnati za ta musu duk abin da ya kamata domin danne irin abubuwan da gwamnati da ta shuɗe ba ta yi. So kaga kenan a laifi ba ne bai yi ba na mu kira na cewa a gyara wani shiri. Ko yanzu ba muna cewa gwamnati ba ta yi daidai ba ko kuma a'a duk abin da take kuskure ba ne, a'a, 'yan kurakuran ciki muke cewa ya kamata a yi ƙoƙari a yi yunƙurin gyarawa, a musanya su su zama irin alheran da gwamnati ke yi. Tunda gwamnati tana alherai, tana abubuwan da ya kamata ta wasu ɓangarora daban-daban, wanda kuma muna ɗaukar waɗannan alheran idan ka duba muna ƙara tallata su, kuma al'umma na ganin mu muke yin tallar. To kaga kenan ba laifi ba ne kuma bai yi wani ba idan inda aka yi kuskure mun ce a yi ƙoƙari a gyara, saboda ana rasa mutane gwagwarmaya suna canza ra'ayi, wanda kuma 'yan gwagwarmayar nan wasu waɗanda ake riƙewa ba za su iya aikin da 'yan gwagwarmayar ke yi ba. To shi ne kawai.
Bari mu zagaɗa ɓangare na gaba. A kasancewar dimokuraɗiyya ake yi, kuma kowane ɗan ƙasa yana da ikon wato ya hito ya tsaya takara domin neman kujerar da yake ganin ta cancanta domin tallafa ma al'ummar da yake wakilta ko kuma yake karewa. A wanda hakan yasa a Honorable Shehu Dan Fulani ya nuna sha'awar fitowa takarar sanatan Zamfara ta tsakiya, wanda kuma na san kujera ce wadda mai gidanku Honorable Ikira Ali Bilbis yake riƙe da ita a yanzu, wanda mutane suna ganin cewar a kasancewar shi mutum wanda kamar yana ɗan mika abin hannun shi, so ba wai Ikira sanata na yanzu ba, hatta da gwamnan na Zamfara wato bai kai shi alkhairi ba. So mutane suna gani kamar ai zai karɓe wannan kujera cikin sauƙi. Ya kake kallon wannan lamari?
Eh to, Honorable yanzu ce ɗan Fulani Baka isa ka ce ba zai karɓi a wurin al'umma ba ko kuma ba zai iya ansa kujerar sanata ba. To saboda ni shi ne ba wai ni na faɗa ko kuma bayani na ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ya faɗi cewa an sa zuciya son mai kyautata mata. To tun da mutum ne wanda ya ɗauko layi na kyautatawa da taimakon al'umma, to kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce an sa zuciya son ire-iren waɗannan mutanen. To ka gani don ina adawa da shi ko kuma nan ba jam'iyya ɗaya muke ba, ban isa in ce ba zai karɓi a wurin al'umma ba ko kuma al'umma ba za su so shi ba. Sai dai abin da zan ce shine wanda nake bi nake so kuma nake yi wa yaƙi ya yi ƙoƙarin ire-iren halayen shi ya ɗin ko kuma fiye da halayen shi ya ɗin, saboda yanzu a wurin al'umma da kuma feedback ɗin al'umma ke badawa suna yabon shi fiye da yadda suke yabon wanda mu muke tallatawa.
Na'am.
So kaga kuma ba shi ke nuna mu dawo ɓangaren yanzu ko kuma mu yabi yanzu ɗin ba, tunda ba ɓangaren mu yake ba kuma dan jam'iyyar mu ba ne, dan jam'iyyar adawa ne. Sai dai in ce ina kira da shi sanata wanda mu muke tallatawa muke yaƙi a kan shi, ya dubi irin ayyukan alherin da ba ma wani yanzu ba za yanzu, tunda ni ba shi ba ne gabana, ba kuma shi ne ke yawa yaƙi ba, ba kuma jam'iyyar shi ne, ba kuma shi na tallata ba, ba kuma shi al'umma suka san da shi ba.
Eh.
So sai dai in kira da shi ne girma sanata ya dubi ire-iren shi ya da duk wani wanda yake yunƙurin fitowa ya nemi wannan kujerar ta sanata a zaɓen 2027, na cewa ya yi ƙoƙarin yaɗa ayyukan alherin shi fiye da yadda suke, saboda ya zama da koda sun karɓi wani yanki na al'umma, shi ma zai karɓi yanki ne ta yadda zai iya ƙara kare su. Amma idan an tafi a haka, to gaskiya akwai damuwa, akwai matsala. Babu wani wanda ake yabo a Zamfara kusa wanda al'umma suke yaba alheransa kamar irin shi ya ɗin. So tun da akwai sauran wuri kamin abu da siyasa, sanata yana da damar da zai yana da lokaci da zai iya ƙara yunƙuri na yaɗa ayyukan alherin shi da kuma yin abubuwan da na kamata fiye da na yanzu ɗin, waɗanda kuma zai iya fiye da na duk wani kai wanda yake takara ba wai yanzu ba. To kaga dama ce kuma muna so, kuma abin da muke buƙata ne, abin da kuma zai zama abin alfaharin mu ne, wanda kuma abin da muke tallafa wa al'umma kenan, kamar ire-iren wannan ci gaba da ya kawo na university da sauransu. So a kukan da matasa suke muna, akwai tattatasai a wayata, akwai abubuwa da yawa na korafi akan sanata na cewa muna tallata masa kaza, kuma ina fake masa da ayyukan alherin da ya tun da ya yi na ayan abubuwa na tallafin da ya bayar na asibiti da kuma irin abubuwa kayan abincin da ya raba da kuma ita university da ya kawo. Amma sai su tuɓe ni ta ɓangaren cewa to babu wani wanda ya nema ma sana'a ko ya nema ma aiki har da mu.
A gurguje duba da lokaci, siyasa abu ce wadda ake ci gaba da yi, kuma tun da aka dawo wato mulkin farar hula ake ci gaba da damawa, wanda hakan ta sa kamar yadda muka gani a baya-bayan nan, abokinka sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, a irin bayanai da kuma bidiyoyin da suke ci gaba da kada da shafofin sada zumunta, an nuno shi yana bayanai kan wato mabambanta kan abin da shahi gwamnatin jihar Zamfara da kuma yadda take ci gaba da wato gudanarwa a wannan lokaci, wanda hakan wasu suke da sa'a tambayar cewa shin kamar sarkin yaƙi ya bar jam'iyyar PDP ne ya kuma jam'iyyar adawa ta APC? So shine yake wato a ce al'umma sun ji amsa wannan tambaya daga gare ka, saboda kai ne kamar makusancin shi sarkin yaƙi, kuma da abubuwan da kuke yi kamar tare kuke yi. Shin menene karin bayan da za ka yi?
To, ƙarin bayan da zan sarkin yaƙi dai yana nan jam'iyyar PDP, ko yanzu ka tambayan abokina sarki yaƙi jam'iyyar PDP. Ni na kira shi, mun yi ganawa da shi ta waya, ya ce man ɗan naira komi da ya shafe ni buɗe yake a wurin ka ba ɓoye ba. Ina nan jam'iyya ta PDP, kuma har yau har gobe PDP nake yau aiki kuma ita nake tallatawa. Amma ai naira kakkamanci na yi aski masu yawa waɗanda kowa ya samu ido ina cikin tashin hankalin da ban ma san ta za a yi in bayyana shi ba.
Ka sani na yi zama na tsawon wata 9 har zuwa cikin na 10, ina biya kai na 15,000 har ya zama 13,000, 12,000 a hotel. Sannan ne wani lokaci har kai kake taimaka kana sa matan ka rarrawa abinci kana kawo ko masu kayan dirin ruwa da lemun muka ɗaya na kashe kuɗin da wancan ina kashe ba. Sannan ne mota ta kai ta a kayan ɗinta aka turo 4,800,000 lokacin da muke ita ne bala Dauda da PDP. So duk sun ƙare, har ya zama na shiga riga mutane na gitta ma kuɗin al'umma. So ka ga yanzu mutumin da yake cikin irin wannan damuwar, mutumin da ya shiga cikin irin wannan tashin hankalin, baka isa ka ce bai yi ƙoƙari ba, kuma baka isa ka ce mishi maƙiyin waɗanda ya yi waɗannan asarorin don su ba, kuma baka isa ka ce mishi bai kamata ya yi abin da yake so ba. To a kiran da zan yi yanzu, na ji daɗi na da kai misali da shi sarki yaƙi. Yanzu irin sarki yaƙi kuskure ne a bari a rasa mutum irin shi. Ba na ce duk abubuwan da sarkin yaƙi yake yi a yanzu daidai ba ne, kuma ba zan ce ba daidai ba ne, saboda Allah ɗaya damuwar da yake ciki ce, kuma shi tun da an tabbatar da shi a matsayin masoyi a jam'iyyar nan tamu ta PDP, kuma an tabbatar da shi matsayin wanda ya gwagwarmaya ya ba da rayuwar shi da lokacin shi da dukiyar shi irin yadda muka yi. To kaga kiran da zan yi shine abin da ya kamata shi ne a kira sarkin yaƙi a gane shi ne damuwar shi, a yi ƙoƙarin magance matsalolin da gangance shi, kar a bari a rasa ire-iren shi, ire-iren su, ire-iren mu da ire-iren su Ronald Bello da sauransu. Mutane ne waɗanda babu siyasar da take yi babu ire-iren mu. Kuma wasu manyan da suka ne a gaban gwamnati sun ka hana a taimake mu, kuma su shi a kasa taimakon mu, su fa ba su irin yaƙin da muke yi. Mu ne muke fitowa
Bari mu je a gurguje duba da lokaci. Bari mu dawo ɓangaren tsaro, wanda yana daga cikin manufofi da kuma ƙudurorin ita wannan gwamnati taku ta jam'iyyar PDP. A baya-bayan nan gwamnan jihar Dauda Lawal ya yi wata tattaunawa ta musamman da wata kafar watsa labarai, wadda daga ciki ya bayyana ma duniya cewa ya ba wato a ɓangaren tsaro zai iya ba kan shi maki 75 cikin 100 a jihar Zamfara. Wanda kuma har yanzu ɓangare ɗaya al'umma suna ganin cewa akwai fa gagarumin ƙalubale ta wannan fanni, saboda har yanzu akwai wuraren da ba sa iya noma, wasu wurare ma ba sa iya tafiya, hanyoyi dukansu wasu wurare ba a iya bin su sanadiyar matsalar tsaron nan. Wanda da dama a rana tsaka ana shiga wasu yankuna a kai hare-hare da dama, wanda hakan zai ta sa ka ji labarai marasa daɗi. To a taku ɓangaren, ya kuka fahimci wannan lamari na gwamnati duk da cewa kuna cikinta, kuma menene ƙarin bayanin da zaka iya yi a wannan lokaci?
To, ƙarin bayanin zan yi shine al'umma su sani Hausawa suna cewa so so ne kuma amma son kai ya fi. Shi gwamna ba laifi ya yi bana ya ce ba kai ne maki 75. Wato ba cewa ya samar da tsaro, abin da mutane suna kasa fahimta ga bayani, ba cewa ya samar ma Zamfara da tsaro kashi 75 cikin 100 ba. A cewa an kai wani maki zai ba kan shi. Ka fahimce ni? Wani maki zai ba kan shi? Wato ni in ne cewa zan yi 100%, 100%. In wani cewa zai yi, dalili shi ne shi yana ganin ɓangaren shi a matsayin shi na gwamna, kamar yadda yake bai da sojoji, bai da 'yan sanda, bai da civil defense da sauran ma'aikatan federal.
Me yasa?
To ganin ya kai ƙoƙarin da zai yi ɓangaren shi na jiha, kamar irin samar da 'yan sa kai, 'yan sintiri, abin da askara da sauransu, shi ɓangaren shi ya yi nashi ƙoƙari, wanda kuma yana ganin ƙoƙarin nan zai iya samar da tsaro, kuma mutanen nan suna ƙoƙari sosai ga irin aikin da ya ɗauke su. So kaga yana cewa ba kan shi wannan makin ba wai da gida ne, ba wai cewa ya samar da tsaro kashi 100% ba ko kashi bisa ɗari ba a Zamfara. Ka fahimta? Wanda wasu ina ganin kamar sun jahilci tambayar, ba cewa ya samar da tsaro kashi 70 cikin 100 ba, cewa ya ba kan shi maki, wanda tambayar shi an kai ba kan shi maki. To kaga wani cewa 100% ba kan shi, wani cewa 50%, wani ce 30 bisa wani, ba cewa an kai yanzu maki nawa ka ba kanka akan samar da tsaro Ka samar da tsaro kamar maki na cikin 100 na tsaron jihar Zamfara ga wanda ka same shi zuwa yanzu. Ka gane? To shi zai zama abin ce ku ce a wurin al'umma.
To, a gurguje.
Haka ba wai yana nuna kuma ba mu da kiran da da gwamnati ko kuma ba abu da kamata mai gwamnati. A'a, muna kira da a ƙara makamai zuwa ga jami'an askarawa, sannan duk wanda ya rasa ran shi a nema iyalan shi makoma mai kyau, sannan ne gwamnati ta ƙara yunƙurin samar da irin wa masu yawo, ma'aikatan da za su rinƙa zagayen kowane birni, ma'ana ko ta lokal gwamnati har tun 24 hours akwai ma'aikatan da suna zagaye duk wata mashiga ta wannan lokal gwamnati din, mai shigowa da mai fita ana kallon shi, saboda in mutum ya fita, wasu suna korafin cewa irin ƙarfe 2 na dare zuwa 3 in ka fita za ka zagaye kowace lokal gwamnati baka haɗu da ma'aikata ba, suna tsaye za ka wuce ba tare an bincike ba.
A duba da gurguje, duba da lokaci, menene muhimmin saƙonka na ƙarshe cikin sakan sakan?
To, muhimmin saƙona shine gwamnati ta nemi ire-irenmu da ire-iren sarkin yaƙi da harar mutane suka ta ce ku ce da zargin cewa ko ya yi wanka ne ko ya bar ya kuma jam'iyyar adawa, saboda irin maganganu da ya yi masu zahiri masu kaifin gaske kwanakin daga audio audio da kuma bidiyon shi na cewa wasu na cewa ma to umarnin ne yayi, to dama ba dan Zamfara ba ne. Yan gaskiya ya kuskure ne a yaɗa irin sarkin yaƙi cewa ni yayi ko kuma dama ba abin da ya ko kuma an taimaki. A'a, a kira shi a gane me matsalar shi, a kira ire-iren mu a gane damuwar kowa, saboda ire-iren mu da ire-iren waɗanda na ba da gudunmuwa suka taka rawa duniya ta sani a wannan gwamnatin, kuskure ne a basu su jaya kansu biyu suna ƙorafe-ƙorafe suna nuna losses ɗin gwamnati kuma ana cewa a tsale su. A rasa ire-iren su fa, to tsakani da Allah kuskure ne rasa ire-iren mu, saboda za a iya wayewar gari duk masu iya irin wannan gwagwarmayar sun watse, saboda in an taɓa mutuncin gwamnati, soki gwamnati, mu ne ke fitowa mu kashe hoton mutum, mu wanke gwamnati, mu kuma nuna bayanan da ya yi cewa ƙarya ce, sharri ne, adawa ce. So kaga in kare ya kashe ragon layya akwai damuwa, domin ba a iya layya da kare. Manufata shine idan masu karɓar kwangiloli daga wani gwamnati, masu kujerun gwamnati ba su iya dallashe kwaɗayin 'yan gwagwarmaya da waɗanda suke taka rawar gani a cikin gwamnati ire-iren mu, har suna cewa rasa ire-iren mu ma ba damuwa ba ce.
A duka duka.
Wasu ba su iya fitowa su yi irin wannan bayanin. Ya haƙuri, zan yi kira na ƙarshe guda na kira na shine ƙanin gwamna Dauda Lawal Dare, Kabiru Lawal Dare, don Allah su dubi ayyukan alherin da yake yi. Masu karɓar kwangiloli a gwamnati da masu kujeri su yi koyi da shi. In aka yi koyi da ire-iren halayya da ayyukan alherin da yake, to wallahi na tabbatar da an gama korafi a cikin jam'iyyar nan tamu ta PDP. Shi ne ƙarshen kirana.